آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan alkhairi ga 'yan uwana da muka saba saduwa da su ta wannan kafa mai albarka cikin karatunmu mai albarka, mai fa'ida, mai daraja, wadda ya zama wajibi kowane musulmi ya yi ƙoƙarin fahimtarsa, domin karatu ne da ke bayani kan imani, imani wadda shine dalilin tsira ranar tashin alkiyama. Karatunmu na ƙarshe mun yi bayani ne kan martaba ta biyu daga cikin martabobi guda huɗu na imani da Allah. Kuma mun ce shi wannan martaba ɗin, wato imani da cewa Allah yana da rububiyya akan halittarsa gaba ɗaya, al-imanu bi rububiyyatillahi ala khalqihi ajma'in, shi wannan ba zai samu ba sai ka gamsu, ka gaskata, ka tabbatar da abubuwa guda uku. Abu na farko, ka ji a zuciyanka, ka gamsu, ka yarda, ka tabbatar cewa Allah shi ya halicci komi. Allahu khaliqu kulli shay. Shine mataki na farko. Duk abin da kake gani da wadda baka gani, Allah shi ya halicce shi. Abu na biyu, waɗannan abubuwan da Allah ya halitta ɗin shi kaɗai ya mallake su, ba wadda ke tarayya da shi cikin mallakansu, ko kuma ba wani abu da zaka ce mallakan wani wani ne daban wadda ba na Allah ba. Kenan babu mai mulki istiqlalan a ce ya mulki abun 100% nasa ne, ba hannun Allah a ciki. Babu kuma wadda ke da mulki na wani part, ya zama yana da wani percentage, yana da wani sashi, a ce yana da mallakan 50% na abu, Allah kuma ya mallaki 50% ɗin na biyu. La, duk abin da ka gani mallakan Allah ne shi ɗaya. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yakan ba wa halittunsa abubuwa, sai ka ji wancin ya ce wannan gidana ne mallaka na, wannan mota ta ce, wannan ɗana ne mallaka na, wannan mata ta ce, wannan waye. Duk dai wakilci ne da jibintawa na wani lokaci. Amma asalin wadda ya mallaki komi da kowa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa ranar tashin kiyama da masu mulkin da suke ga suna da daula da waye, da kuma mai mulkin da yana ga abin da ya mallaka kansa ne kawai da gidansa da waye da matarsa da motarsa. In Allah ya ce limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar, amsan haka za ta zama. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe yawmuddin, sai ya nuna cewa shine mai mulki a wannan ranan, ranan sakayya, ranan da addini ke amfani. Rashin addini ko da ya je ba addini zai ji a jikinsa. Yawmuddin, Allah ya ce shine maliki yawmiddin, mamallakin wannan ranan. Malamai suka ce shine mai mulki a kafin wannan ranan, Da bayan ranar da za a yi sakamako, bayan an shiga aljanna ko an dai yi sakamako an gama, kowa yanzu yana moran abin da ya aikata ne a duniya, yana moran ta hanyar moran ko kasancewa cikin wannan sakamakon. Haka kuma da ya saba Allah shi kuma yana can cikin azabansa. Allah shi ne mai mulkin kwanakin da suke kafin wannan da kuma kwanan ko yinunnuka da za su zo bayan yawmuddin, yawmul jaza wal hisab. To amma ya keɓe kansa ya ce shi ne mai mulkin wannan ranar, saboda a ranar wadda a duniya ya ji kamar yana da mulki ya ɗaga kai, to a ranar in aka ce limanil mulkul yau, aka yi tambaya waye mai mulki yau, kowa zai saduda, kowa zai aminan, amsa za ta zama lillahi alwahidul qahhar. To dai mataki na biyu wadda a karatunmu wancan mun yi bayani a kansa gwargwado, shine Allah shi ya mallaki dukkan halittunsa. Su kuma abubuwan da masu bauta wa wani Allah suke bauta musu, muna da tabbacin ba su da mulki na mai cin gashin kansa 100% na abubuwa. Haka kuma ba su yi tarayya da Allah cikin mallakan halittun nasa ba. In ku haka ne, me yasa za a bauta musu? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul ud'u allazina za'amtum min dunihi, wanda duk kuke riyawa kuke bauta musu koma bayan Allah. A ɗabbaka musu waɗannan tambayoyi guda huɗu ɗin. Allah in an ɗabbaka musu tambayoyi guda huɗun nan sun tantabiq alai, sun dace da shi. Batun mallakan abu gaba ɗaya. Na biyu kuma, tunda ya mallaki komi gaba ɗaya, kaga ba kenan wani wanda ya tarayya da shi, don haka shi wannan ya faɗi a kansa. Haka kuma abu na uku, wa ma lahum minhum min zahir, ba shi da mataimaki. Sa'an nan kuma zai yi izini tabbas wasu daga cikin bayansa su yi shafa'a ya zuwa gare shi. To amma waninsa, duk wanda ba Allah ba, Allah yake cewa za ka samu la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, ba su da mulkin kamar ƙwayan zarra a cikin sammai ko a cikin ƙasai. In ku haka ne, don me yasa za a bauta musu? Wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da tarayya da Allah ɗin cikin mallakan wani abu ko da ko ƙwayan zarra ne a cikin sammai ko ƙasai. Ba su da tarayya, ba musharaka. To don me kuma a wajen bautan za a yi haɗa shi da su, bayan a wajen mulki kuma ba daidai yake da su ba? Komi shi ya mallaka, su ba su mallaki komi ba. Wa ma lahu minhum min zahir, Allah ba shi da daga cikinsu, ba shi da mai taimako. Cikin abubuwan da ake bauta musu ɗin nan, Allah ba shi da mai taimako, ba a taimakon Allah, baya buƙatan taimakonka. To idan a cikin su abubuwan da kuke bauta musu ba wanda ke taimakon Allah, a'a, asali ma Allah baya buƙatan taimako, don me yasa za ku bauta musu? Mataki na uku kenan. Sannan na huɗu, wa ma tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah. Ceton ɗaya daga cikinsu a wajen Allah ba za ta yi amfani ba sai ga wanda ya masa izini. Domin cikin abubuwan da aka samu wasu sun bauta musu, akwai da suka bauta salihan bayi ko suka bauta annabawa. Waɗannan zai iya salihan bayin nan su yi ceto a kiyama, haka kuma annabawa za su yi ceto. To amma akwai kuma wanda suka bauta wa abubuwan da daga ƙarshe wuta za a sa su, itatuwa da gumagumai da abubuwan da suka sassaka. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuka bauta musu koma bayan Allah, makamashin wuta ne. Da wadda aka bautan da wadda ya bautan, Allah sai ya ɗauki wannan gungumen a jefa shi cikin wuta, sassaƙen a jefa shi, gunkin a jefa shi cikin wuta. To irin wannan ta yaya zai zo wajen Allah ya ceto? Ba shi da matsayin da zai yi ceto. To a taƙaice abin da nake so ya daɗa tabbata a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala, kafin a ce imaninka da rububiyansa akan halittunsa ya tabbata, sai ka yi imani da janibi na biyun nan, shine shi ya mallaki komi kamar yadda shi ya halicci komi. Na farko shi ya halicci komi, na biyu shi ya mallaki komi. Abu na uku wadda da shi ne imaninka da rububiyan Allah zai tabbata shine Tasriful umur wa tadbiruha la takunu illa biyadillahi wahda la yusharikuhu fi dhalika ahad. Babu wani wanda ke tarayya da Allah cikin jujjuya lamura, cikin gudanarwa. Tadbirul umur wa tasrifu, yudabbirul amra, yusarrifu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah shi kaɗai yake yin wannan. Shi yasa Allah yake cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Allah yake cewa ka ce musu man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa ke azurta ku daga sama ya saukar muku da ruwa, sai ku yi shuka, sai shukan ku ya tsiro, sai amfana da abin da aka shuka. Ya azurta ku daga sama da kuma ƙasa ta hanyar saukar ruwan nan. Ruwan shi karan kansa arziki ne, da ya sauka kuma sai ya zama sababin wani arzikin. Wa yake muku wannan? Akwai wanda yake yin ban Allah ba? Aikin Allah ne wannan, kuma ya shiga cikin tadbiru al'umur wa tasriful kaun, jujjuya halittunsa, azurta bayi. Amman yamliku sam'a wal absara, waye ya mallaki ji da gani, ya mallaki halittu, mulki. Can ar-razq, nan al-mulk. Sa'annan wa man yukhrijul hayya min al-mayyiti, wa ke fitar da rayayye daga macecce, ya fitar da mumini daga tsatson kafiri, uba kafiri ko uwa kafira sai ta fi ɗa mumini, rayayye ya fito daga macecce. Wa yake fito da tsiro daga cikin ƙasa? Ƙasan bayan ta mutu, ba ruwa, ta mutu, ta bushe, ta lalace. In ya saukar da ruwa shikenan sai ya fitar da rayayyen tsiro daga cikin macecce. Wa yake yin wannan aikin? Wa yukhrijul mayyita, wani lokaci kuma Allah ya fitar da macecce daga rayayye, ya halicci kafiri daga mumini. Babansa mumini ne, babansa mutumin kirki ne, sai shi kuma ya zama kafiri, ya canza addini. Wa yake yin haka? Wa man yudabbiru al-amra, wa yake jujjuya tadbirul umur. Ikhrajul mayyit min al-hayy wa ikhrajul hayy min al-mayyit wa razqul khalqi min as-sama'i wal ard. Sa'annan da irin abin da ya zo cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ɗaukaka wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so, ya ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace mulki ga wanda ya so. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke kawo sanyi, shi ke kawo zafi, shi ke kawo yanayi na damana da ruwa, shi ke kawo fari da rani da rashin ruwa ɗin, shi ke kawo dare, shi ke kawo yini, shi ke jujjuya lamura. Duk waɗannan sun shiga cikin tadbirul amr wa tasriful kaun. Wato ayyuka ne da yawa suka shiga cikin wannan azurta bayi, wadda koyaushe Allah yake yana yin wannan aikin. Kulle yawmin huwa fi sha'an, koyaushe yana cikin aiki, duk ya shiga cikin tadbiru al'amr, tasriful kaun. Don haka imaninka da cewa Allah shine mai rububiyya akan halittansa dole sai ya ƙunshi shi ya halicce su na farko, na biyu ya ƙunshi shi ya mallaki halittar nasa gaba ɗaya, ba wanda ya tarayya da shi, ya ƙunshi duk jujjuya lamura, a ba mutum lafiya a ƙwace lafiya, ko yanzu yana cikin lafiya an jima an ƙwace lafiya, an juya masa lamari.
Yanzu yana cikin mulki, an jima an ƙwace daular da mulki, ya zama wanda ake mulkansa shi ma. A bashi arziki, a masa waye, duk wannan ya shiga cikin tadbirul kaun. Sai ka yi imani cewa Allah shi kaɗai ya halitta, shi ya mallaki halittansa, shi kaɗai kuma yake jujjuya lamuran halittansa, ba wani wanda ke tarayya da shi. Wannan kwa shine martaba ta biyu daga cikin martabobi guda huɗu na imani da Allah. Imani da Allah. Na farko imani da samuwan Allah, na biyu kuma imani da rububiyan Allah akan halittunsa. Martaba ta uku daga cikin martabobi guda huɗu wadda sai ka gamsu da su, ka yi imani da su, ka sakankance da su, ka gaskata su, ba ka shakka a kansu kafin a ce ka zama wadda ya yi imani da Allah, shine imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye maɗaukaka da kuma sifofi maɗaukaka. Yana da sunaye mafi kyan sunaye da kuma sifofi maɗaukaka. Ka kuma tabbatar masa da duk abin da ya tabbatar wa kansa da shi na suna da sifa. Ka tabbatar masa da abin da ya kira kansa da shi na suna, ka tabbatar masa abin da ya siffanta kansa da shi na sifa. Haka kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya kira ubangijinsa da wannan sunan ko ya siffanta shi da wannan sifar, ka tabbatar masa da abin da ya tabbatar masa da shi, ba tare da ka kore masa abin da ya tabbatar wa kansa ko kuma manzonsa ya tabbatar masa ba. Haka kuma ba tare da ka kamanta shi da halittansa cikin sunayensa ko cikin sifofinsa ba, ba tare da ka kamanta shi da halittansa cikin abin da ka tabbatar masa na sifofin nasa da ayoyi da hadisai, wadda ayoyi da hadisai suka tabbatar da su ba. Wato dai shine al-imanu bi anna lillahi sifatin ulya la yumathiluhu fiha ahadun min khalqihi, wa yatarakkaz hadha ala nafin wa ithbat. Ka tabbatar masa abin da ya tabbatar da shi, sa'an nan kuma za ka samu cewa Allah ya kore wasu abubuwa wa kansa. Haka manzansa sallallahu alaihi wasallam ya kore masa wasu sifofi, sai ka kore wa Allah duk abin da Allah ya kore wa kansa na naƙasa da aibi da kuma kamanceceniya da halitta, wannan shi ma ka kore masa. Sai ya zama kenan al-isbat wan nafi, ba tare da kayi tahrifi ba ko kayi abin da ake kiransa ta'atili ko kayi tashbihi ko tamthili, kuma ba tare da ka wuce Qur'ani ko ka wuce sunna ba. Dole mu tsaya wato kan abin da Allah ya tabbatar wa kansa na sunaye da sifofi, mu tsaya kan abin da ya zo cikin Alƙur'ani. Saboda Allah yana cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Idan aka duba ayan nan za a ga a ƙarshenta Allah ya tabbatar wa kansa sunaye da sifofi. Ya tabbatar wa kansa sunan as-sami'u da sunan al-basiru. Yana daga cikin sunayen Allah as-sami'u al-basiru. Sannan ya tabbatar wa kansa siffar da sunayen suka ƙunsa, shine as-sam'u wal basaru, sifa ta ji da sifa ta gani. Ta gefe guda in ka kalli ayan ta farkonta sai kuma ya kore wa kansa kamanceceniyan wani abu ga Allah. Babu wani abu da ke kama da Allah. Kenan sai ka tabbatar da jinsa da gani, sai kuma ka ce ba tare da na kamanta kuma halittunsa da shi ba cikin sifansu na ji da gani, saboda sifansu na ji da gani ya dace da su da na ƙasansu da matsayinsu na halitta, yayin da sifan Allah na ji da gani ya dace da matsayinsa da girmansa da darajansa da kamalarsa subhanahu wa ta'ala. Sifar halitta na ji da gani yana da iyaka, kuma yana da lokacin da ya fara. In an haifi yaro da ganinsa da jinsa a lokacin zai fara.
Kuma zai zama iyakancacce ne dan wani iyaka. Yaro baya iya ganin abin da ke nesa da shi. Shi yasa sai kai ta haka da hannunka a saitin idonsa, kwana ɗaya, kwana biyu, har kusan sati baya kyafta idon. Gashi hatsari ne a kusan idonsa, zai iya tsokale masa ido. Sai ganin ya fara, yana ganin abin da ke kusa, in kai haka sai ya rufe ido, amma baya ganin na nesa. Can in ya gama kamala, ya gama girma, ya kai shekara 18, ya kai shekara 20, 40, yana ganin abu mai nisa, amma dai abun yana da iyaka da wasu 'yan kilomita. In ya wuce wannan sai ya zama ba zai ga komi ba. Sa'annan za a iya samun matsala a ganin nasa, da ƙarshe ya makance. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin kowane abu a ko'ina yake, cikin sammai ko cikin ƙasai. Ya za ka kwatanta ganin mahalicci wadda yake ganin komi, ba abin da ya ɓuya masa? La takhfa alaihi fil kauni khafiya, ba abin da ke ɓuya wa Allah subhanahu, yana ganin sa. Sa'an nan Allah yana jin komi, duk inda ka shiga ka ɓuya kai abin da kai, Allah yana gani. Allah kuma ya ji. Ya za a yi ka kwatanta irin wannan jin da irin wancan jin? Haka sauran sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ana tabbatar wa Allah wannan nau'i na ɓangare na uku kenan, imani da sunayen Allah da sifofinsa, dogara da Ƙur'ani da sunna. Abinda Ƙur'ani da sunna ya tabbatar wa Allah na sunaye da sifofi, ka tabbatar masa. Abinda Allah ya kore wa kansa ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kore wa Allah subhanahu wa ta'ala na sifofin na ƙasa da aibi da kuma kamanceceniya da halitta, shi ma ka kore masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya maganan al'awar masihu Dajjal, sai ya ce wa inna rabbakum laysa bi'awar, kuma shi lallai Ubangijinku ba a'awar ba ne. Shi Dajjal da zai zo ya ce shi Allah ne har wasu su bi shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mana bayanin sa, ya ce to inda Allah ya jarrabi mutum ya kai ma wancan lokacin, za ka same shi yana da matsalan idon dama, baya gani da ita gani mai abina tsakanin idon nasa mai lafiya da mummuniya a rubuta kafir. Ya ba mu sifansa, ya ce to amma ku sani, ko da ya ce shi Allah ne, ku sani shi ubangijin ku ba awar ba ne, yana da ido guda biyu da suka dace da shi da matsayinsa da kamalarsa subhanahu wa ta'ala, saɓanin halittan sa Dujjal ko kuma sauran halittu. Su ma sifansu ta gani ta dace da su da na ƙasar su da yadda suke. Nasa kuma ya dace da kamalarsa, don shi yana ganin komi, su kuma suna ganin kidayayyen abu, ƙayyadadden abu. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore wa manzon Allah wa ubangijinsa a nan sifatul awariya, a ce ko harari garki ne ko baya gani da ido ɗaya ko ne abu makamancin wannan. Na ƙasa ne da aibi ne Allah ya kore, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore wa Allah wannan. Haka ayoyi da hadisai sun kore wa Allah mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya, mantuwa na ƙasa ne, sai ka kore wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan sifar. Barci na ƙasa ne, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allah barci da gyangyaɗi baya kama shi. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun, gafala da mantuwa, Allah baya gafala. Akwai siffofi na naƙasa munfasila da muttasila, duka Allah ya kore wa kansa waɗannan. Daga ciki haihuwa da riƙon mata, Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da me? Ba shi da ɗa, ba shi da mata. Mattakhadha Allahu min walad, anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Kaga duk waɗannan sifofi na naƙasa da aibi sai ka kore wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani da sunna zaka same su ka kore wa Allah. Shi yasa ba a wuce Qur'ani. Abinda kuma Allah ya tabbatar wa kansa na sunaye, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada, huwa ar-rahmanur rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul Hakim. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye da yawa, kuma duk sunayensa masu kamala ne, masu cika ne, masu ɗaukaka ne. Duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa a ƙarshen aya suka ji ya ce wa huwa samiul alim wa huwa al-basir wa huwa al-alimul Hakim wa huwa al-hakimul latif. Ayoyi da yawa ƙarshen su sunaye da sifofi na Allah sun zo, sai ka tabbatar wa Allah waɗannan sunayen Da sifofin nasa. Ba tare da kayi abin da ake kiransa tahrifi ba, jirkita ma'anan suna ɗin ko kuma lafazin. Allah ya tabbatar mana yana da sifan istiwa a saman halittunsa. Thumma stawa ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai, sa'an nan daidaita saman al'arshi, ka tabbatar masa da sifansa. Kar ka yi tahrifi ka ce istawa istaula, ka juya ka ce a ai ya ƙwace mulki shine ma'anan istawa, saboda baka so ka tabbatarwa. Ko kuma Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan safa, a kiyama Ubangiji zai zo, ka ce Allah ba zai zo ba. Kana ga in ka tabbatarwa wannan wa Allah batun zuwa ka kamanta shi da halitta. A'a, sai ka tabbatar masa da abin da ya tabbatar, ka kore kuma kamanceceniyan halitta inda irin wannan sifar ta tsayu da halittunsa, ka ce to tasun ba ta yi kama da tasa ba, tasa ba ta yi kama da tasu ba, saboda nasa ya dace da kamalansa, nasu ya dace da na ƙasansu. Ka tabbatar masa da jinsa, ka tabbatar da ilimi, ilimin Allah subhanahu wa ta'ala sifa ce tasa. Jahilci bai rigaye shi ba, jahilci bai rigaye shi ba, mantuwa baya shiga wa ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma gafala, yayin da ilimin halitta kafin mutum ya ilimi jahili ne, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Sa'an nan mutum zai yi mantuwa, fanasiya adam fanasiya dhurriyyatuhu wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasi wa lam najid lahu azma. Haka kuma daga ƙarshe mutum zai yi rayuwa in ya kai 90 kaza, wani lokaci ta iya ya manta abin da da ya sani, likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Yayin da Allah kuma subhanahu wa ta'ala baya mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya. Sa'annan kuma iliminsa jahilci bai rigaye shi ba, gafala da mantuwa da sauransu ba sa riskansa. Ilimi ne kuma ga komi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi kuma wancan mai ilimin cikin halitta ya dan san abin da Allah ya sanar da shi ne. Don haka dai imanin mutum ba zai tabbata ba har sai ya yi imani da wannan martaba ta uku din, cewa Allah yana da sunaye da sifofi na kamala wadda ya tabbatar wa kansa da su, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da su, sai ka tabbatar masa da su kuma ka kore masa kamanceceniyan halittansa da shi cikin waɗannan sunaye da sifofi ɗin. A nan za mu tsaya sai darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.